Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masoya wannan tasha tamu, barkanmu da wannan lokaci. Cikin yardar Allah za mu kawo muku karatun littafin Kwari da Baka, wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya wallafa. Mu kuma wannan tasha mai suna Arewa Zone TV za mu karanta muku. A yi sauraro lafiya. Marubucin littafin ya fara ne da cewa girman gidan sarautar ya kai girman rabin birnin gaba ɗaya, kuma gini ne wanda aka yi shi da zallar tubalin yaƙutu. Sannan kayan amfanin yau da kullum kuwa na wannan gidan sarauta an yi su ne da zallar shuɗin zinare. A tarihin masarautun duniya babu wata masarauta da ta kai birnin Askar arziki da ɗaukaka a wannan zamani na Sarki Basbar. Tarin mayaƙa kuwa tamkar mutanen birnin Sin aka tattara a waje ɗaya. Sa'a da nasara a wajen Sarki Baskar kuwa sun zamo tamkar gado, domin tun zamanin kakansa na huɗu kawo ya zuwa yanzu ba a taɓa cin ƙasar da yaƙi ba, kuma duk abin da ya sa a gabansa sai ya samu nasara. Bisa wannan dalili gaba ɗayan sarakunan duniya matsafa da jarumai suke shakkarsa. Wani babban abin al'ajabi dangane da Sarki Basbar shi ne a tarihin rayuwarsa daga haihuwarsa zuwa yanzu shekara 51 a duniya, sau ɗaya ya taɓa yin rashin lafiya ta ciwon kai tsawon kwanaki 2 a sanadiyyar damuwa bisa mutuwar matarsa. Banda wannan bai taɓa yin cuta ba. A fagen arziki kuwa bincike na masana ya tabbatar da cewa ya fi kowa tarin dukiya a duniya. Allah sarkin iko, ga shi dai Sarki Basbar ya fi kowa a zamaninsa ƙarfin mulki, tarin arziki, wadatar lafiya da kwanciyar hankali. Amma sai aka jarrabe shi da wata matsala guda ɗaya wacce ba ta da magani. Matsalar ita ce tun da matarsa ta mutu ya haƙura da aure a rayuwarsa, ya ƙi ya sake yin aure, kuma ya yanke duk wata mu'amala tsakaninsa da dukkan matan duniya, face 'yarsa guda ɗaya wadda ake kira da suna Gimbiya Laziyara. Sarki Basbar yana ƙaunar Gimbiya Laziyara fiye da komai a duniya saboda kasancewar kamanninta ɗaya ne sak da mahaifiyarta. Saboda ƙaunar da sha'awar 'ya mace, sai Sarki Basbar likitocinsa suka haɗa masa magani wanda duk bayan wata guda yake shansa. In dai ya sha wannan magani zai ji ko kusantar mace baya so. Dalilinsa shi ne ya yi alƙawari babu wata mace da za ta iya maye gurbin matarsa marigayiya, kuma ba zai taɓa bayar da soyayyarsa ga wata ba har ya zuwa ƙarshen rayuwarsa. A tarihin masoya na duniya ba a taɓa samun wanda ya riƙe irin wannan alƙawarin ba face Sarki Basbar. A rayuwar Sarki Basbar bai taɓa yin soyayya da wata 'ya mace ba face matarsa Husairat, kuma bai taɓa sanin wata 'ya mace ba sai ita. Kuma tun a ranar da aka ɗaura auren ya yi rantsuwa da jininsa da jikinsa bisa al'adarsa cewa daga kanta ba zai san wata 'ya mace ba har abada. Husaira ta mutu ne a ranar da Gimbiya Laziyara ta cika shekara 3 a duniya. Daga ranar Sarki Basbar ya ci gaba da rainonta da kansa, baya barin wani ya yi mata ko wanka, komai shi yake yi mata har sai da ta cika 'ya mace sannan ya kai ta wajen wata amintacciyar baiwarsa mai son. Ita ta ci gaba da kula da ita, kuma a sannan ne ya raba shimfiɗa da Gimbiya Laziyara, wato a ranar da ta cika 'ya mace ta fara al'ada. Wannan kusanci na Sarki Basbar da 'yarsa Gimbiya Laziyara ne ya janyo tsananin shaƙuwa da ƙauna a tsakaninsu. Ya zamana cewa kowannensu baya son rabuwa da ɗaya daidai da tsawon saƙon 10 face dole. Kai, ko da da daddare ma sai barci ya sace ɗayansu idan suna hira sannan ɗaya zai tafi ya je ya kwanta. A iya sanin Gimbiya Laziyara ba ta taɓa zuwa da wata buƙata ba ga Sarki Basbar ya ƙi biya mata face guda ɗaya. Buƙatar ita ce ya karya rantsuwar da ya yi ta cewa ba zai sake yin soyayya da kusantar 'ya mace ba. Duk ranar da ta zo masa da wannan batu sai ya yi murmushi ya ce, "Ya ke 'yata, ki yi sani cewa duk ranar da kika ga na karya wannan alƙawari, to sai dai idan mahaifiyarki ce ta dawo duniya." Wannan batu yana matuƙar jefa Gimbiya cikin tsananin baƙin ciki, don haka sai ta ɓuya ta yi ta share kuka ba tare da ya sani ba. Ba za ta yarda su haɗu ba sai bayan wani lokaci don kada ya gane damuwarta kan matsalarsa. A tunanin Gimbiya Laziyara shi ne Sarki Basbar Ya tauye jin daɗin rayuwarsa ta duniya, tunda baya samun buƙatar 'ya mace. A kullum tunaninta shi ne ya za a yi a samu wata macen mai kama da ita wacce za ta maye gurbin mahaifiyarta a wajen sarki. A kan wannan buƙatar Gimbiya Laziyara ta kashe maƙudan kuɗaɗe marasa adadi, tana aika manzanni zuwa sashi-sashi na duniya don a nemo mai kama da ita, amma ba a taɓa dacewa ba. Wata safiya sai Gimbiya Laziyara ta caɓa ado na gaban kwatance, ta ɗauko wata sarƙa ta lu'u-lu'u wacce asalinta ta mahaifiyarta ce, ta ɗaura ta a wuyanta. Rabon da Sarki Basbar ya ga wannan sarƙa tun kafin mutuwar mahaifiyarta. Ko da Gimbiya Laziyara ta fito daga cikin ɓangaren turakarta cikin wannan ƙasaitaccen ado, tana tafiyar ƙasaita, sarƙar wuyanta na ɗaukan idon bayi, kuyangi da dakaru, sai kowa ya ɗumauce saboda ganin yadda kyawunta ya ninka. A daidai wannan lokacin Sarki Basbar ma ya fito daga cikin turakarsa da shirin zuwa fada. Abin kamar haɗin baki, shi ma a wannan ranar ya ci ado na ƙure a daka, domin irin adon da ya yi ne a ɗaurin aurensa da Gimbiya Husaira. Ko da Sarki Basbar ya yi arba da Gimbiya Laziyara kuma ya ga wannan sarƙa a wuyanta, sai zuciyarsa ta bugu da ƙarfi, ya tsaya cak a inda yake, ya ƙame kamar gunki. Nan take ya fara tunani da abubuwan da suka faru a can baya a lokacin shagalin bikin aurensa da Husaira. Har Gimbiya Laziyara ta iso dab da shi bai sani ba, sai da ta dafa kafaɗarsa sannan ya dawo hayyacinsa. Laziyara ta dube shi cike da murmushi kuma ta miƙo masa hannuwanta da nufin ya riƙe su tafi zuwa fada tare. Kawai sai ta ga ya ja da baya, ya ƙi kama hannuwanta. A lokacin da hawaye ya zubo masa ya ce, "Ya ke ‘yata, ki yi sani cewa wannan sarƙar da kika sa babu wata wadda ta taɓa sa ta face mahaifiyarki. Babu wata sarƙa mai tsadarta a cikin faɗin duniya. Ba zan iya jan ki ba muddin wannan sarƙar na tare da ke. Na farko ki daɗa nisanta da ni har sai kin cire wannan sarƙa tukuna." Lokacin da Gimbiya Laziyara ta ji wannan batu, sai jikinta ya yi sanyi. Ta yi nufin ta juya da baya ta koma cikin turakarta, amma sai sarki ya kira sunanta. Ta waigo ya dube ta ya ce, "Bai kamata ki koma turakarki ba, alhalin kin caɓa wannan uban ado. Ina mai shawartar ki da ki fita rangadi ki ga gari, saboda yau akwai yanayi mai kyau a gari. Babu zafi kuma babu ƙura." Ko da jin wannan batu sai Gimbiya Laziyara ta yi murna kuma ta yi godiya da sarki. Nan take ta fita zuwa harabar gidan sarautar inda aka kawo mata dokinta ta hau. Kuyangi suka sa ta a tsakiya, sannan dakaru 1000 suka yi mata rakiya a kan dawakansu cikin shigar yaƙi don tabbatar da tsaro. Lokacin da Gimbiya Laziyara ta shigo cikin garin Aska da wannan ƙasaitaccen adon, sai kyawunta da kyawun adonta ya ɗumauta mutanen, ba wai maza ba, hatta 'yan uwanta mata rasa sukuni da nutsuwa suka yi, aka riƙa bin bayan tawagarta saboda ba a gajiya da kallonta. Kafin ka ce wani abu kuwa, gaba ɗayan jama'ar birnin sun biyo tawagarta, maza da mata, yara da manya, sai turmutsutsi da hayaniya ake yi. In ba don ma dakaru na kewaye da ita ba, da an ture ta ta faɗi. Ana cikin wannan hali ne wani matashin saurayi da wata budurwa suka bayyana a can gaɓar ƙofar wani gida, suna jiran isowar Gimbiya Laziyara da tawagarta. Saurayin da budurwar sun rufe fuskokinsu, idanuwansu kaɗai ake gani, suna ɗauke da kwandunan tufa. Budurwar ta dubi saurayin ta ce, "Yaya, za ka iya kuwa kutsawa cikin taron nan ka wuce dakarun Gimbiya ka sato mini sarƙar wuyanta?" Ko da jin wannan batu sai saurayin ya yi dariya ya ce, "Ashe kin manta da ko ni waye ko? Ke dai kawai ki jira ni a nan. Bayan tawagar Gimbiya ta gifta mu, zan bi su na je na sato miki sarƙar na dawo a cikin abin da bai wuce daƙiƙa 50 ba." Budurwar ta gyaɗa kai ta ce, "Yau dai ƙaryarka ta sha ƙarya, domin in dai ka isa inda Gimbiya take sunanka gawa. Tunda ka sani cewa tsafi baya tasiri a kanta, ballantana ka samu nasara." Ko da jin wannan batu sai saurayin ya yi sauri ya cire dukkan layu da guraye na tsafi da ke jikinsa, ya danƙa wa budurwar a kan tafin hannunta, sannan ya dube ta cikin murmushi ya ce, "Yau ne za ki tabbatar da cewa duk duniya babu ƙwararren ɓarawo kamata. Abin da nake so da ke shi ne, da zarar Gimbiya Laziyara da tawagarta sun gifta mu, ki ruga zuwa can inda muka ɗaure dawakanmu, ki fice da su daga cikin garin nan, ki yi ta gudu a cikin daji, zan riske ki. Cikin.
Cikin tsananin mamaki budurwar ta ce, "Ta yaya za ka iya riskata alhalin ba ka da abin hawa kuma ba ka tare da komai naka na tsafi?" Ya ce, "Ba tambaya na ce ki yi min ba, umarni nake baki. Kada ki manta cewar zan yi wannan satar ne domin ceto rayuwar yayata daga hannun mahaifinki. Ko zan rasa tawa rayuwar, ba zan fasa jarraba yin wannan sata ba." Kafin budurwar ta buɗe baki, tuni tawagar Gimbiya Lazaira ta gifta ta inda saurayin da budurwar suke. Sai kawai aka ga ta ɗaga hannu tana mai bayar da inkiya a dakata. Nan take kuwa dakarun da ke kan gaba suka ja linzamin dawakansu suka tsaya cak. Take dakarun da ke tsakiya da na baya da dukkan kuyangin ma suka tsaya. Aka yi tsit tamkar mutuwa ce ta gifta. Gimbiya Lazaira ta dubi shugaban dakarun nata wanda ake kira da suna Imhal, ta ce, "Maza a taho min da wannan saurayin, ina son na yi magana da shi idan muka isa bayan gari muka yada sansani." Tun a farkon lokaci da Gimbiya Lazira ta bayar da umarnin a tsaya, sai cikin wannan saurayin da na budurwa ya ɗori ruwa. Suka firgita ainun bisa zargin cewa ko Gimbiya ta gano cewa sun zo ne domin su sace sarƙar wuyanta. Nan take idanuwansu suka zazzaro, jikinsu ya kama tsuma, gashi babu damar gudu. Suna cikin wannan hali ne Sadauki Imhal ya iso dab da su bisa dokinsa. Ya dubi saurayin ya ce, "Kai yaro, maza ka hau bayan doki na mu tafi, Gimbiya na son yin magana da kai." Da jin haka sai saurayin ya yi wata irin doguwar ajiyar zuciya, kawai sai ya dubi budurwar da suke tare ya kau da kai kuma ya yi sauri ya ɗare bayan dokin Sadauki Imhal. Imhal ya juya da dokin nasa ya koma cikin tawagar Gimbiya suka ci gaba da tafiya, suka bar wannan budurwa a tsaye tana bin su da kallo cikin tsananin mamaki, kuma zuciyarta cike da waswasi. Kai ba ma wannan budurwa ba, ta sauran jama'ar gari da ke biye da tawagar Gimbiya mamaki suke yi da dalilin da ya sa Gimbiya ta sa aka ɗauko wannan baƙon saurayi aka tafi da shi cikin gaggawa cikin tawagarta. Ba komai ne ya sa mutane yin mamaki ba, face Gimbiya Lazira ba ta taɓa yin magana da wani saurayi a rayuwarta ba, ba ta taɓa yin soyayya ba. Dukkanin hadimanta maza babu ɗan ƙasa da shekara 50, don kada ma zuciyarta ta raya mata son wani ɗa namiji. Dalilin shi ne ta ɗauko alƙawari a cikin ranta bisa sirrin cewa ba za ta taɓa yin aure ba ko soyayya face mahaifinta ya yi. Kamar yadda mahaifinta bai taɓa sanin wata ‘ya mace ba face mahaifiyarta, haka ma ba ta taɓa sanin ɗa namiji ba. Lokacin da Sarki Basbar ya fahimci cewar Gimbiya Lazira ta ɗauki ra'ayin irin nasa, sai hankalinsa ya dugunzuma ainun, ya keɓanta da ita a cikin turakarsa. Ya dube ta ya ce, "Ya ke ‘yata, ki yi sani cewa idan kika ɗauki ra'ayi irin nawa, ba ki yi min adalci ba, saboda ina son na ga jikana ko jikokina. Ki sani ba ni da kowa ban da ke, shin ba kya so ne na samu wanda zai gaji wannan karagar mulkin tawa?" Lokacin da Gimbiya Lazira ta ji wannan tambaya, sai idanunta suka ciko da ƙwalla, har hawaye ya zubo mata. Ta ce, "Ya kai Abbana, ka sani cewa kai ne uwata, kai ne ubana a yanzu, domin ban san daɗin uwa ba tun da na rasa ta a lokacin da ban san kaina ba. Babu wani mutum da na shaƙu da shi sama da kai. Shin kana zaton cewa akwai wani abu da ya isa ya raba ni da kai in ba mutuwa ba? Idan na yi aure na rabu da kai kenan, na rabu da kai kenan. Amma ka yi aure domin na samu ƙani ko ƙanwar da za su ɗebe mini kewa, ko da a gidan mijina ne kuwa." Sa'ad da Sarki Basbar ya ji wannan batu, sai jikinsa ya yi sanyi, nan take shi ma idanuwansa suka zubo da hawaye. Kawai sai ya rungume Gimbiya Lazira ya ci gaba da zubar da hawaye, kuma ya yi shiru bai ce komai ba. Daga wannan ranar bai sake yi mata batun aure ba. Lokacin da tawagar Gimbiya Lazira ta iso bayan gari, sai gaba ɗayan jama'ar garin da suka biyo ta suka juya suka koma cikin garin. Dama haka aka saba yi a duk lokacin da ta zo rangadi. Ba komai ne ya sa jama'a suka yi dandazo ba suna yi wa Gimbiya Lazira rakiya face tsananin kyawunta da farin jininta da kuma halayyarta wacce ta gada a wajen mahaifiyarta marigayiya Gimbiya Husaira. Masu iya magana sun ce, kama da wane ba ta wane. Tabbas wannan magana haka take, domin kuwa Lazira ba ta gado mahaifiyarta ba a kaso 5 cikin 10. Kyawun Husaira ya ninka na Gimbiya Lazira sau 5, kuma saboda tsananin tausayinta, jin ƙanta da taimakon da take wa talakawa ya sa jama'ar gari suke matuƙar ƙaunarta.
fiye da shi kansa Sarki Basbar. A ranar da Gimbiya Husaira ta rasu, sai da aka shafe wata guda cur ana zaman makokinta ko'ina cikin birnin saboda baƙin ciki da kuma kewarta. Jama'a ba su samu sauƙin begenta da tunaninta ba har sai da ‘'yarta Gimbiya Lazaira ta girma, suka ga tana kama da ‘'yarta, sannan suka samu sauƙi. Waɗanda ba su san zamaninta ba sai da suka ƙaunaci Lazaira ainun saboda jin labarin mahaifiyarta. Yana daga cikin halayen Gimbiya Lazaira kyauta tamkar indararo. Baya ga haka takan yi ɓadda kama a matsayin almajira ko tsohuwa tukub tana shiga gida-gida don ganin matsalarsu, sai dai kawai daga baya ta aiko musu da agaji na ban mamaki. Baya ga wannan kuma duk irin babban laifin da mutum ya aikata a garin, ko da kuwa an yanke masa hukuncin kisa, tana sawa a yi masa afuwa ya zuwa hukunci mai sauƙi. Masu ƙananan laifuka kuwa tana sawa a yafe musu a sake su daga kurkuku. Duk da cewa Gimbiya Lazaira tana kwatanta irin wannan halayya ta mahaifiyarta, amma ba ta samu rabin farin jinin mahaifiyarta ba a birnin Askar. Domin sai da ta kai cewa mutane suna rubuta sunan Gimbiya Husaira a jikin tufafinsu da kuma wuraren sana'o'insu. Kai, ko laifi ka yi wa mutum, idan ka ce ya yi haƙuri don darajar Gimbiya Husaira, shi kenan ya haƙura, tamkar mutane za su bauta wa sunanta ma. Da yake akwai gunkinta a tsakiyar gidan sarautar, sai da jama'a suka rinƙa taruwa a wajen suna neman mayar da shi abin bauta. Amma sai Sarki Basbar ya sa aka ɗauke gunkin daga wajen aka kai shi cikin wani ɗaki mai tsaro aka kulle shi. Sama da shekara 14 kenan da kulle gunkin a cikin ɗakin, babu wanda ya sake shigarsa, hatta shi kansa Sarki Basbar kuwa. Ita kanta Gimbiya Lazaira sau ɗaya ta taɓa ganin gunkin sa'ar da ta cika shekara 6 a duniya, kuma sarki ne ya sa aka buɗe ɗakin aka shigar da ita ta gan shi domin kawai ta ga irin kamannin mahaifiyarta. Bayan tawagar Gimbiya Lazaira sun yada zango a bayan gari a bakin wata ƙorama, sai aka kafa tantuna. Tantin Gimbiya Lazaira ne a tsakiyar tantunan, wanda aka ƙawata cikinsa da shimfiɗar alfarma. Gimbiya Lazaira na zaune a tsakiyar tantin bisa babbar shimfiɗa mai taushin gaske ta kishingiɗa, ga farantai na kayan itatuwa iri-iri a gabanta. Waɗansu kuyangi biyu na zaune a gefen hagu da dama. Ɗaya na yi mata fifita, ɗayar kuma tana riƙe da tambulan da kofi tana jiran umarnin ta zuba. Sai ga Sadauki Imhal ya shigo cikin tantin. Imhal ya zube ƙasa gaban Gimbiya cikin girmamawa ya ce, "Ranki ya daɗe, zuwa yaushe kike son za ki gana da wannan baƙon saurayin da kika sa muka taho da shi?" Sa'ad da Gimbiya Lazaira ta ji wannan tambayar, sai ta yi murmushi ta ce, "Yanzu nake son na gana da shi a nan cikin tantina, don haka ka je ka zo min da shi." To mai saurare, a nan muka kawo ƙarshen kashi na ɗaya, sai ku biyo mu don jin yadda za ta kaya tsakanin Gimbiya Lazaira da wannan saurayi.